Takaitattun labaran na Global Hausa tare da ni Maryam Yahya Suleiman. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar. Shugaban Kwamitin Kasafin Kuɗi na Majalisar ya bayyana dalilin yin ƙarin Naira biliyan 700 a kasafin kuɗin. Abubakar Kabiru Abubakar Bichi ya bayyana cewa an yi ƙarin ne domin gudanar da wasu ayyuka masu matuƙar muhimmanci. Shugaban Kwamitin Kasafin Kuɗi Abubakar Kabiru Abubakar Bichi ya yi magana kan ƙarin Naira biliyan 700 da aka yi a kasafin kuɗin shekarar 2025. Ɗan majalisar ya bayyana cewa ƙarin ya samo asali ne sakamakon janye tallafin kiwon lafiya da Amurka ke bayarwa da kuma buƙatar gudanar da muhimman ayyukan ci gaba a Najeriya. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana rasuwar fitaccen ɗan siyasar jihar Alhaji Ahmadu Haruna Zago da aka fi sani da Ɗan Zago. Cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Sunusi Bature Dawakin Tofa fitar ranar Alhamis da safe, ya ce marigayin, wanda shine shugaban hukumar tattara shara ta jihar Kano, ya rasu ne bayan fama da jinya a asibitin Malam Aminu Kano da ke jihar. Ɗan Zago, kamar yadda aka aika saninsa a jihar, fitaccen ɗan gwagwarmayar siyasa ne da ya riƙe mukamai daban-daban a fagen siyasa. Cikin muƙaman da ya riƙe har da shugaban tsohuwar jam'iyyar ANPP na jihar Kano, sannan shine tsohon mai baiwa gwamna shawara na musamman kan haƙoƙin siyasa. Bayan nasarar NNPP a zaɓen gwamnar a shekarar 2023, Gwamna Abba Kabir ya naɗa shi shugaban hukumar tattara shara ta jihar. Gwamnan ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalai da 'yan uwan marigayin. Daga ƙetare kuma, yau ne wata babbar kotu a birnin London na Birtaniya ke zaman sauraron ƙorafin farko-farko a ƙarar da Najeriya ta shigar da kamfanin haƙar man fetur na Shell kan malalar ɗanyen man fetur a yankin Neja Delta. Ana sa ran lauyoyin da ke tsayawa Najeriya za su buƙaci kamfanin Shell ya amsa laifin illar da gurɓacewar muhallin da kwararar mai ya haifar tsakanin shekarun 1989 zuwa shekarun 2020. Hukumomin Najeriya sun ce wannan lamari ya yi tarnaƙi ga samar da ruwan sha mai tsafta ga al'amuran yankin da lalata gonaki da hana ayyukan kamun kifi, a tare da zama barazana ga lafiyar al'umma. Kamfanin na Shell dai ya musanta aikata ba daidai ba, kuma ya ɗora alhakin malalar man a yankin Ogoni kan ayyukan masu satar ɗanyen mai da kuma wuraren tace man ba bisa ƙa'ida ba. Ƙungiyar Hamas ta ce a yanzu za ta saki Isra'ilawa uku a ranar Asabar mai zuwa, tana mai cewa tana son ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Gaza. Sanarwar ƙungiyar na zuwa ne bayan tattaunawar da ake yi a Gaza. Tun da farko ƙungiyar ta ce za ta dakatar da saki Isra'ilawan bayan da ta zargi Isra'ila da saɓawa yarjejeniyar wajen hana shigar da gidajen tafi da gidanka da man fetur da sauran kayan aiki zuwa Gaza. A yanzu ƙungiyar ta ce ana barin waɗannan abubuwa suna shiga Gaza. Isra'ila ta yi barazanar komawa yaƙi da Hamas idan har ƙungiyar bata saki Isra'ilawan da take garkuwa da su ba. Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya musanta cewa tattaunawar tsagaita wutar na tafiya yadda aka tsara ta. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, ne Maryam Yahya Suleiman da na karanta nake fatan mu kwana lafiya.